Kamar yadda a bidiyon mu na baya muka alkawarta muku cewar za mu koya muku yadda za ku gudanar da wannan aiki na top 10. To a wannan bidiyo, kamar yadda muka alkawarta muku cewar za mu koya muku yadda za ku gudanar da wannan aiki na top 10, to yanzu za mu gwada muku yadda abin yake dalla dalla. Wanda kamar yadda muka gaya muku, abin da muka ce kuna buƙata shine manhajar. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka ce kuna buƙata shine manhajar KineMaster, wanda kamar yadda kuke gani, wannan ita ce manhajar KineMaster. Sai manhaja ta gaba da muka ce kuna buƙata, idan kuka iyo kasa, kamar yadda kuke gani, wannan manhajar ita ce manhaja ta biyu da muka ce kuna buƙata, wacce ita ce manhajar WavePad. Sai kuma abubuwan da muka ce kuna buƙata na gaba, waɗanda su ne soundtrack, waɗanda su kuma mun gaya muku a wancan bidiyon, a ƙarƙashin wancan bidiyon, ko kuma in ce a description na wancan bidiyon, ko kuma a comment in a cikin Telegram kake. Kamar yadda muka gaya muku, mun faɗa muku cewar za mu ɗora muku link na wannan channel ɗin da za ku je ku dinga samu irin waɗannan sound ɗin. To yanzu dai abin da ya rage shine mu gwada muku yadda za ku gudanar da wannan aiki. To amma kafin nan, bari mu shiga YouTube mu yi searching na irin wannan aikin da muke buƙata. Kamar yadda kuke gani, misali yanzu zaka shiga cikin manhajar YouTube, wanda da zarar ka shiga cikin manhajar YouTube zai watso maka wata fuska kamar haka. To kamar yadda muka faɗa muku, zaka zo gurin searching ɗin nan kamar haka, zaka yi clicking, inda in kai clicking zaka rubuta "most moneyed actors in Bollywood". Kamar yadda kuke gani, bayan ka rubuta a gurin, zaka saka 2021, wanda zai tabbatar maka da cewar na wannan shekarar ne. Ma'ana duk shekarar da kake so ka gudanar da aikin ka, to ka rubuta sunan shekarar domin su tabbatar, domin su kawo maka bidiyon da yake na wannan shekarar ne. Ma'ana idan kana neman abubuwan da suka shafi top 10, kana neman top 10 abubuwa waɗanda suke a wannan shekarar aka yi bidiyon akan su, kai ma zaka zo kai searching, inda bayan ka rubuta sunan abin da kake so ko kuma abin da kake nema, kawai zaka rubuta sunan shekarar, inda bayan ka rubuta zaka yi searching, wanda kana yin searching zai yi dan searching kamar yadda kake gani. Sannan zai watso maka wata fuska kamar haka, wanda a wannan fuskar zaka ga bidiyoyi waɗanda suke nuna cewar ga jarumai 10 na India waɗanda suka fi kowa kuɗi a masana'antar fina-finai ta India. Saboda haka kawai abin da zaka yi shine zaka zo ka buɗe cikin wannan bidiyon kamar yadda kake gani, inda kawai kana yin clicking bidiyon zai buɗe. Wanda a cikin wannan bidiyon, kamar yadda kake gani, bidiyo ne waɗanda ake nuna wasu ɓangarori ko wasu fanni-fanni na fina-finan wasu jarumai na India, waɗanda hakan yake nuna cewar ana ɗan haɗa wasu abubuwa ne kafin a gabatar muku jaruman da suka fi kowa kuɗi ko kuma suke samun kuɗi sosai a harkar fina-finai ta Bollywood. Wanda duk waɗannan jarumai ne ake ta nunowa, waɗanda bayan an nuno, an ɗan nuna muku action ko wasu abubuwa da suke gudanarwa a cikin harkar tasu ta fina-finai, sannan za a zo a muku bayani a kansu akan cewar ga jarumi kaza wane shine ya fi kowa kuɗi. Wanda gashi na ana nuno, a nuno su Shah Rukh Khan, a nuno wane ne, ga sanan dai duka ana nuno su. Ma'ana ko ana ɗan yanko ɗan short action da ake so a nuna na fina-finai da yake yi ko kuma fina-finan da ya fi samun kuɗi a cikinsu, wanda bayan an nuna za a zo a muku bayani akan cewar jarumi kaza. Wanda wannan, kamar yadda kuke gani, wannan shine mai channel din. Kai ma zaka iya kake kirkirar irin waɗannan bidiyon, ka je ka samu background, kake bidiyo na background, wanda zaka cire background kake kawo wasu bayanai ko kana kawo wasu labarai akan cewar top 10 kaza. Misali ka dinga kawo abubuwa 10 kamar yadda muka faɗa muku a cikin wannan tsari mai suna top 10. Wanda kamar yadda kuke gani, bayani yake akan cewar zai yi bayani akan jarumai 10 na India, ko kuma ce na masana'antar Bollywood, da suka fi kowa samun kuɗi ko kuma suka fi kowa kuɗi a duniya. Wanda kamar yadda kuke gani, gashi na ya saka number 10, kuma ya sako hoton mutumin wanda shine ya fi kowa, ma'ana shine wanda yake lamba ta 10 a samun kuɗi a harkar fina-finai ta India, wanda ba kowa bane wancan face Saif Ali Khan. Wanda kamar yadda kuke gani, gashi nan ana dan nuna wasu short abubuwa ko wasu short action da yake yi a fina-finansa, wanda silar waɗannan fina-finan yake samun kuɗaɗen da yanzu shine na 10 a harkar samun kuɗi a fina-finan India gaba ɗaya. To zaka iya amfani, misali idan ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, zaka fahimci cewar misali kamar yanzu, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo Ali Khan a matsayin jarumin da yake a harkar fina-finai wanda ya zo shine na 10 a wanda ya fi kowa kuɗi a harkar fina-finai ta Bollywood. Sai kuma yanzu gashi nan an kawo wannan jarumin wanda ba kowa bane face Rajinikanth, shine wanda yake na tara a samun kuɗi a harkar fina-finai ta Bollywood gaba ɗaya. Wanda kai ma idan kana gani, misali zaka dinga ɗauka duk wanda aka ce shine na ɗaya, kawai zaka ɗau sunansa. Ma'ana idan ka ɗau sunansa, sai ka ɗau lambar da yake da ita. Wanda idan ka kalli bidiyon har ƙarshe, zaka ɗauki suna, sannan zaka ɗauki, ma'ana zaka ɗauki sunaye. Idan mutum shine na takwas, zaka ɗau sunansa ka sashi a na takwas. Wanda idan ka gama lissafawa gaba ɗaya, sai ka zo kai naka bidiyon da Hausa, sannan ka je ka ɗan samu hotuna. Yadda zaka yi abu na gaba shine zaka je ka cikin Chrome ɗinka, ka je ka samu hotunan waɗannan jaruman, tunda kaga sunansu kana yin searching za a watso maka sunansu. Kamar yanzu bari mu yi muku misali. Kamar yadda kuke gani, yanzu ga mu nan a cikin Chrome ɗinmu, wanda a cikin Chrome ɗin zamu rubuta sunan jarumin da muke buƙata. Misali idan Saif Ali Khan ne misali shine na 10 ko shine na ɗaya ko ma shine dai na nawa, kawai idan ka zo ka kai searching, ka rubuta sunansa a nan, inda kana yin searching kawai za ka yi clicking. Misali, bari mu yi searching ɗin sunansa ko bari mu rubuta sunansa sannan mu yi searching, inda kamar yadda kuke gani ma kasancewar babban actor ne, gashi nan iya Saif kawai na rubuta, gashi nan an sako min shi, Saif Ali Khan Indian actor, wanda kawai kana yin clicking kawai za ta yi searching, inda tana yin searching za ta watso maka wata fuska kamar haka. A daidai nan gurin, kamar yadda kuke gani, ga hotunan sa nan, amma idan kana so ka samu zallar hotunan sa, sai kai clicking a wannan gurin da aka rubuta image, inda kana yin clicking za ta yi searching, za ta buɗe maka. Waɗannan su ne hotunan Saif Ali Khan. Idan shine na ɗaya ko idan shine na biyar ko idan shine na 10 ko ma shine na nawa, kawai zaka zo ka ɗauki hotonsa a nan, inda idan ka ɗauki hotunansa, ma'ana kada ka ɗau hoto ɗaya, ka ɗauki hotuna biyu ko uku waɗanda za su ishe ka har ka gama bayani a kansa. Idan ka ɗauki hotonsa, zaka zo ka sa shi a matsayin idan shine na ɗaya, zaka sa shi a na ɗaya. Idan ka sa shi a na ɗaya, kawai zaka yi bayani akan cewar wani, ma'ana Saif Ali Khan, shine jarumi na ɗaya wanda ya fi kowa kuɗi a duniya a harkar fim gaba ɗaya ta India ta Bollywood. To idan ka saka ya zama na cewa shine na farko, ka yi bayani a kansa, zaka dan kawo wani dan bayani a kansa ko ka dan nemo wasu tarihi a kansa ko wasu yan fina-finai da ya ka dan yayyako, yan short short waɗanda ba su wuce sakan 15 ko sakan 10 10 ba, ka zo ka dan sassaka a cikin bidiyon naka, sannan ka saka wannan hoton ka yi amfani da shi. Bayan ka gama bayanin sa, sai ka kawar da shi, ka sako wanda yake shine na biyu, wanda kawai zaka zo ka ɗauko hotunansa, wanda bayan ka ɗauki hotunansa zaka je ka cikin KineMaster. Misali, idan ka ɗauko hotunan adadin mutanen da kake so, misali a ce mutum 10 ne waɗanda suka fi kowa kuɗi ɗin, waɗanda aka lissafa, waɗanda daga su sai dai a yi ƙasa, to kawai zaka je ka ebo hotunan waɗannan mutane 10, wanda kamar yadda kake gani wannan hoton Saif Ali Khan ne. Kawai zan ɗauko shi, inda bayan na ɗauko kawai zan je na yi amfani da shi a KineMaster ta, inda bayan ka ɗauko gaba ɗaya, kawai zaka je ka shiga cikin KineMaster ka yi editing, ma'ana wanda yake na ɗaya zaka sa shi sai ka yi bayani. Amma abin da ake buƙata shine kafin ka fara aiki a KineMaster naka, akwai abin da ake kira WebPad, ma'ana wannan manhajar ta WebPad ga ta nan kamar yadda kuke gani, wanda wannan manhajar kawai zaka shiga cikinta. Idan ka shiga cikinta, za ta buɗe maka wata fuska kamar haka. Wannan manhaja yanda ake amfani da ita shine, misali kawai abin da kake buƙata, wannan gurin dan gurin jan nan kawai zaka zo ka yi clicking a kansa, inda kana yin clicking kawai zai fara ɗaukar magana kamar yadda kake gani, inda kawai bayan ka ɗau maganar ka, ka ɗauki sautin ka, abin da kake buƙata shine tacewa. To ta ya zaka yi ka tace? Kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu yana ɗaukar sound ɗina, duk wani sound ɗina da nake yi yanzu yana ɗauka.
Kawai bayan ka ɗau maganar ka, ka ɗauki sautin ka, abin da kake buƙata shine tacewa. To ta ya zan akan kansa, inda kana yin clicking kawai zai fara ɗaukar magana kamar yadda kake gani, inda kawai bayan ka ɗau maganar ka, ka ɗauki sautin ka, abin da kake buƙata shine tacewa. To ta ya za ka yi ka tace? Kamar yadda kuke, sound ɗina da nake yi yanzu yana ɗauka.
Gashi kamar da yadda kuka ji yanzu, duk wani sound da ne, ma'ana duk wata ɗauka da ne, gashi nan yana ɗauka, wanda bayan ya ɗauka, abin da kake buƙata kawai shine zaka zo kai clicking a wannan gurin, gashi nan wannan ɗan gurin alamar tsayawar, inda kana yin clicking kawai zai tsaya. Daga nan abin da kake buƙata shine zaka zo kai editing. To yadda zaka yi editing din nasa shine kamar yadda kake gani, kawai zaka zo ka idan ka ɗan ɗama shi haka, zaka ga ya buɗe. To duk wannan gurin da kake gani babu komai, to guri ne wanda yake alamun cewar babu komai a gurin, kawai sauti ne na iska ko wani abu makamancin haka, ko kuma wani sauti wanda dai ba kai kai magana a gurin ba. Saboda haka kawai zaka zo ka zaka tace shi. To kamar yadda kuke gani, wannan shine yadda ake tacewa. Kawai zaka zo ka saita daidai gurin da babu komai, ma'ana babu wani sauti na magana, kawai zaka yanko shi misali kamar haka, wanda gurin yana nuna cewar kawai iya iska ce a gurin. Kawai idan ka seta sai ka yanke shi kamar yadda kake gani. Bayan ka yanke ka gama seta, kawai abin da zaka yi shine zaka zo ka yi saving, wanda yanda zaka yi saving kuwa shine kawai zaka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta home, inda bayan ka yi clicking ga wani guri inda aka rubuta file, kawai sai kai clicking a kansa. Daga nan kasa ga wani guri inda aka rubuta save, kawai sai kai clicking, inda kana yin clicking zai watso maka. Daga nan sama ga wani guri inda aka rubuta save, kawai ka danna, inda kana dannawa shikenan yanzu yayi save. Bayan ka gama saving gaba ɗaya, kawai sai ka fito. Abin da gaba da zaka yi shine zaka zo ka shiga cikin KineMaster ka, inda idan ka shiga cikin KineMaster ka, kamar yadda kake gani, zaka yi clicking a wannan gurin na KineMaster, inda kana yin clicking za ta ɗan buɗe, ma'ana za ta ɗan yi searching kamar haka, sannan za ta buɗe maka. To abu na gaba da kake buƙata ka yi shine zaka je ka ebo hotunan waɗannan mutanen da ka saka, ko kuma in ce ka ebo su daga intanet, ma'ana ka je ka iyo bincike a kansu, kana so yanzu ka yi irin wannan bidiyon ko kuma ka yi bayani akan cewar su ne waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya daga na ɗaya zuwa na 10. Kawai za ka zo ka yi clicking a gurin wannan downloading ɗin, inda idan ka yi clicking za ka ɗauko hotunan ka, wanda yadda za ka ɗauko waɗannan hotuna shine za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta media, inda kana yin clicking kawai zai buɗe maka kamar haka. Sai ka zo ka kawai ka danna wannan gurin na hotunan, inda a ciki ga hotunan nan kamar yadda kake gani. Sai ka ɗauko hoton da kake so ka yi amfani da shi na farko.
Ka ɗauko na biyu ma, ka ɗauko na uku, gaba ɗayan su dai ka ɗauko su, ya zama na cewa sun zama ready. Kawai sai ka zo kamar yadda kake gani, waɗannan hotunan ne wanda zaka ɗauko wannan sound ɗin naka. Yadda zaka ɗauko sound ɗin kuwa shine zaka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta sound, zaka yi alamar sound ɗin nan kamar yadda kake gani. Wannan gurin da aka yi alamar sound, gashi nan aka rubuta audio, kawai sai kai clicking a kansa. Inda kana yin clicking zai watso maka duk wani sound ɗinka. A cikin waɗannan sound ɗin zaka zo ka nemo wannan sound ɗin naka gaba ɗaya, inda bayan ka nemo shi zaka zo kai clicking, zai nuna maka wannan alama ta plus. Kawai sai kai clicking a kanta. Inda kana yin clicking, kamar yadda kake gani, gashi nan sound ɗin ya sako, ya zo ya shigo zuwa cikin KineMaster ka. Kawai sai ka danna wannan gurin. Inda kana dannawa, gashi nan kamar yadda kake gani, sound ɗin ya hau kuma hoton ma ya hau. Saboda haka abin da kake buƙata shine zaka saita iya tsawon bayanin da kai da waɗannan hotunan, ya zama na cewa kana bayanin, sound yana biyowa baya, sannan kuma hotunan suna sassauyawa, wanda mutane za su fahimci cewar kana bayani ne akan shi wannan Saif Ali Khan ɗin. Bari mu yi muku misali, wanda misali bari mu yi muku misali da wannan bidiyon. Misali dan short ne muka hada shi, wanda ko misali ko editing din babu, saboda wancan voice din da muka yi ba voice ne wanda ya shafi wannan ba. To bari mu yi muku misali da shi. Misali yanzu bari mu kunna muku shi.
A bidiyon mu na yau za mu kawo muku jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi a masana'antar Bollywood, ma'ana masana'antar harkar fina-finai ta arewacin India, wanda na farko ba wani ba ne face Saif Ali Khan.
To idan kuka kalli wannan za ku ga misali dan bayani ne aka fara akan shi wannan Saif Ali Khan ɗin, sannan aka gabatar da shi, wanda bayan ka gabatar da shi kuma zaka zo ka yi cikakken bayani a kansa. Dan ƙasar Indiya ne shi, ma'aikacin misali yana gudanar da harkar fina-finansa ne a harkar abin nan kamfanin fina-finai, ko in ce masana'antar fina-finai ta Bollywood, wanda shine na kaza a kuɗi. Misali na muku wannan misali, ba shine na ɗaya ba, amma dai na kawo shi a matsayin misali a ce shine na ɗaya kana so ka haɗa, wanda ina so ku gane abin ne yadda ya kamata. Amma yanzu wannan kamar yadda kuke gani abu ne wanda yanzu babu sound a cikinsa. Saboda haka bari mu yi misali mu saka sound a ciki mu ji yaya zai yi. Saboda haka yadda zaka saka sound shine kamar yadda na faɗa muku, za ku danna wannan gurin da aka rubuta audio. Inda kana yin clicking zai kawo ka ciki kamar haka. Zaka zo ka zaɓi sound ɗin da kake so. Bayan ka zaɓi sound ɗin da kake so ka yi amfani da shi, kawai zaka zo ka danna wannan gurin da aka yi alamar plus. Inda kana danna kawai sound ɗinka zai shigo. Zaka danna wannan gurin, bayan ka danna kawai zai shigo, kawai zaka yi play ɗinsa. Bari ku ji.
A bidiyon mu na yau za mu kawo muku jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi a masana'antar Bollywood, ma'ana masana'antar harkar fina-finai ta arewacin India, wanda na farko ba wani ba ne face Saif.
To kamar yadda kuke ji yanzu gashi nan an saka sound, za ku ji ya fi daɗi duk da cewar sound ɗin ya yi yawa. Amma idan ka saka sound ɗin, in kana so ka rage, kawai za ka zo ka taɓa kan sound ɗin kamar yadda kake gani. Ga wannan yar alamar, kawai sai kai clicking a kanta. Inda kana yin clicking za ka rage shi daga 100 zuwa 50 ko 60 ko 70, ko kuma ka dawo da shi 40. Ka dai zaɓi dai adadin yadda kake so ka sa shi yanda ba zai yi yawa ba. Kawai misali ka ɗauka yanzu mu za mu sa shi a 50. Inda bayan ka sa shi a 50, kawai za ka zo ka danna, misali za ka yi play ɗinsa. Bayan ka inda kana yin play kawai za ka ji yayi ko bai ba.
A bidiyon mu na yau za mu kawo muku jarumai 10 da suka fi kowa kuɗi a masana'antar Bollywood, ma'ana masana'antar harkar fina-finai ta arewacin India, wanda na farko ba wani ba ne face Saif Ali Khan.
Kamar yadda kuke ji, wannan shine misali muka yi muku. Misali idan kana so ka hada, zaka ke iya amfani da wannan. Misali ka je ka ɗan yi voicing ɗinka akan cewar zaka gabatar da kaza kaza kaza. Misali idan ka kawo top 10 ɗin, zaka gabatar da abubuwa kaza waɗanda suke guda 10 da suka yi kaza, wanda ya fi kowa kaza shine wane, wanda idan ka kawo bayaninsa zaka ɗan yi bayanin ko ka ɗan bada takaitaccen tarihinsa. To idan kana yin haka, kana kawo irin waɗannan bidiyoyin waɗanda su ne ake kira top 10 videos, waɗanda su ne wannan content da muke so mu koyar da ku gaba ɗaya, waɗanda idan kana yin su sosai, insha Allah kana ɗora a channel ɗinka, zaka samu mabiya da yawa, kuma zai zama na cewa content ne wanda yake maudu'i ne guda ɗaya wanda kake yi a channel ɗinka, wanda hakan zai sa duk wanda yake buƙatar irin wannan maudu'in zai ke bibiyar ka, kuma zai ke gayyato maka waɗanda suke son irin waɗannan daga cikin abokansa. Wanda bayan ka gama kawai zaka zo kai saving. Yadda zaka yi saving shine zaka danna wannan gurin. Inda kana danna zai watso maka wannan fuskar. Ga wani guri inda aka rubuta export, kawai sai kai clicking a kansa. Kana yin clicking zai exporting, zai fitar maka zuwa wani lokaci. Wannan gurin da kake gani yana tahowa zai cike, wanda hakan yana nufin bidiyon ka kai saving ɗinsa. Wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka yi amfani da su, ko kuma in ce abubuwan da ya kamata ka yi amfani da su, da kuma hanyoyin da za ka bi ka ƙirƙiri wannan content mai suna top 10 content. To da fatan kun ji daɗi kuma kun gamsu da wannan abu da muka koyar muku mai suna top 10 content. Saboda haka a bidiyo na gaba za mu kawo muku sabon content, za ku gan mu da shi.